An tabbatar da cewa fiye da rabin manyan laifuka na kisan kai, tashin hankali, cin zarafi da satar mutane domin fansa, wato wanda ake kira kidnapping, suna faruwa ne daga mutanen da aka fi sani kuma aka fi amincewa da su, ma'ana dai 'yan uwa, abokai ko kuma makusanta. So in muka duba za mu gane cewa fa mu sani tsaro baya kallon dangantaka, tsaro yana kallon hali, ɗabi'a, behavior. Kada dangantaka ta rufe maka ido. A ilimin tsaro dangantaka ba ta soke barazana. Idan hali ya nuna barazana, a ɗauke shi da muhimmanci, ko da ku ɗan uwa ne, ko da ku jini ɗaya ne, ko wanda aka saba da shi ne. Shawarwari ne muka bayar kan harkar tsaro, musamman barazana wadda yake fitowa daga ta cikin gida. Daga ni Ambassador Abdullahi Bakoji Adamu, mai sharhi kan harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. A binciken masana ilimin laifuka na duniya, wato abin nan a criminologists, an tabbatar da cewa fiye da rabin manyan laifuka na kisan kai, tashin hankali, cin zarafi da satar mutane domin fansa, wato wanda ake kira kidnapping, suna faruwa ne daga mutanen da aka fi sani kuma aka fi amincewa da su, ma'ana dai 'yan uwa, abokai ko kuma makusanta. So in muka duba za mu gane cewa fa mu sani tsaro baya kallon dangantaka, tsaro yana kallon hali, ɗabi'a, behavior. Kada dangantaka ta rufe maka ido. A ilimin tsaro dangantaka ba ta soke barazana. Idan hali ya nuna barazana, a ɗauke shi da muhimmanci, ko da ku ɗan uwa ne, ko da ku jini ɗaya ne, ko wanda aka saba da shi ne. Sannan sauyin hali alama ce ta farko. Masana sun ce yawancin hare-hare da laifuka suna zuwa ne bayan sauyin hali, kamar fushi ba tare da wani dalili ba, a ga mutum yana yawan fushi a wasu lokuta, sannan a ga yana keɓewa daga cikin mutane, sannan yawan zargi da shakku, maganganu masu cike da kamar ƙiyayya haka, sannan sauyin hali. Wannan duk alamar gargaɗi ce ta farko, wato wanda Turawa kan ce behavior change early warning sign. Sannan na uku, barazanar baki ba wasa, abin nan barazana ta baki ba wasa ba ce. Ma'ana idan mutum yana yawan faɗin "sai na rama", ko kuma irin ya ce komai fa zai iya faruwa, ko kuma irin ya ce idan kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba. To a ilimin laifuka ana kiran wannan alamar barazana ta baki verbal threat indicator, kuma ba a ɗaukar ta da wasa. Sannan na huɗu, tarihin tashin hankali abin da ninka haɗari. Idan mutum yana da tarihin duka ko faɗa, cin zarafi, barazana a baya, amfani da miyagun ƙwayoyi, masana sun tabbatar tashin hankali a baya shine mafi ƙarfi wajen hasashen tashin hankali a gaba. Wato past violence, abin da Turawa kan ce past violence is the strongest predictor of future violence kenan. Sannan na biyar, kada a bayar da sirrin gida. Ma'ana kada a bar kowa ko ɗan uwa ya san lokacin da gidan ke babu kowa, sannan ko tsarin motsin iyali, sirrin tsaro, ko hanyoyin shiga. A tsaro bayanai dama ce, wanda ake cewa information is equal to abin opportunity. Sannan na shida, sake iyaka, kamar saka iyaka a hulɗa. Ma'ana abin da nake nufi, yawan shigowa gida ba tare da dalili ba yana rage shakku, yana ba da damar lura da komai. Iyakar hulɗa ba ƙiyayya ba ce. Kamar misali, abin da nake nufi shine kamar a ce ka nuna akwai fa inda bai kamata ka shiga ba, ko da ɗan uwanka ne, kuma akwai abubuwan da bai kamata a ce mutum ya sani ba. To wannan mu sani cewar shine nace iyakar hulɗa ba ƙiyayya ba ce, kariya ce. Ma'ana dai a turanci abin da ake cewa boundaries are protection, not hatred. Sai na bakwai, kada ƙungiya abin nan, kada kamar kunyar dangi ta hana tsaro. Ma'ana faɗin ai namu ne, kar a tona matsalar, ko irin mu rufa wa juna asiri, kar a ji sirrinmu, duka na daga cikin manyan dalilan rasa rayuka. Makara wajen ɗaukar mataki, sannan ɓoye mai laifi saboda ɗan uwa ne, ba kariya ba ne, haɗari ne mai girman gaske. Sannan takwas, nemi shawarar masu hikima. Idan an lura da alamu, misali a sanar da dattawa, malamai, shugabannin al'umma, saboda tsaro na buƙatar haɗin kai na kowa, shared responsibility.
ba wai a yi shiru kawai ba. Sannan na tara, rahoto ba cin amanar dangi ba ne. Idan barazana ta tsananta, ko da a cikin danginka ne, to akwai rahoto ga jami'an tsaro. A ilimin tsaro, rahoto kariya ce, ba cin amana ba. A reporting is prevention, not betrayal. Rahoto na iya ceton rayuka, sannan kuma yana iya hana wani babban laifi ya faru, amma idan ba a yi shi ba kuma komai zai iya faruwa. Sai na 10, kare mata da yara farko. A duk duniya mata da yara su ne suka fi kasancewa cikin haɗari saboda su suka fi rauni. Saboda haka duk abin da ya taso ya zama ana kula da su ƙwarai da gaske. Sannan akwai wasu muhimman bayanai da na yi tunanin ƙarawa akan wancan bayanin da muka yi, saboda kamar batun satan mutane domin fansa, musamman a cikin birane. A binciken tsaro na zamani an gano cewa yawancin satar mutane domin fansa, wanda ake cewa kidnapping, da ke faruwa a cikin birane, 'yan uwa ne ke aikatawa kai tsaye, ko kuma ana haɗa kai da su domin aikata wannan abun. Makusanta ne yawanci ke bayar da bayanai, nuna lokaci ko hanyoyin shiga domin a ɗauki wannan mutumin da ake so a ɗauka. A ilimin tsaro ana kiran wannan laifi da ke samun taimakon cikin gida, insider facilitated crime kenan, yadda ake haɗa kai a yi kidnapping. Sau da yawa ana amfani da bayanan sirri na gida, insider information, sanin lokacin rauni, timing vulnerability, sanin hanyoyin shiga da fita, access point, amfani da amana da dangantaka, abuse of trust. Amana ba tare da tsaro ba tana zama makamin laifi. Dalilan da ke sa 'yan uwa su shiga kidnapping a yawancin lokaci shine, a masana sun nuna dalilai kamar matsin tattalin arziki, economic pressure, hassada da ƙiyayya, envy and the resentment, duka suna sawa kaga ɗan uwa ya je ya ɗauki ɗan uwa. Sannan son kuɗin gaggawa, quick money mentality, duka suna sawa. Tasirin miyagun ƙwayoyi, drug influence. Muhimman matakan kariya ga iyali don rage haɗarin kidnapping: kada a yawaita kamar faɗin za a yi tafiya ko kuma nuna ana da kuɗi. Kada a nuna rayuwar alfarma ba tare da tsaro ba. A kula da duk mai neman sanin sirri da motsinka. A saka iyaka ga masu shigowa da fita. Sirri kariya ne, ba ƙarya ba. A mu sani ilimi a haɗa shi da addu'a, a kuma yi iyaka, to tsaro ne zai haifar da tsaro mai ɗorewa. Kuma mu sani tsaro mai ɗorewa yana buƙatar ilimi da lura da alamu, sannan kuma sai addu'a. Saka iyaka a mu'amala, iyakar da aka kafa na iya hana rikici kafin ya zama babbar masifa. Daga ƙarshe abin da nake faɗi shine, a tsaro wanda ya fi kusa da kai shine wanda ya fi sanin inda zai cutar da kai. Yawancin laifuffukan kidnapping na birane ba baƙi ne ke aikatawa ba, 'yan cikin gida ne, 'yan uwanka ko abokanka ko wanda suka san sirrinka suke aikata shi. Saboda haka dole ne sai an kula a abin nan, musamman kamar yadda na faɗi, ana samun sa hannun daga cikin mutanen gida kai tsaye ko a ɓoye. Yin hankali da taka tsantsan ba tsoro ba ne, sakaci shine ainihin haɗari. Allah kare mu daga barazanar da ke cikin gida, ya ba mu hikimar magana da ɗaukar mataki kafin lokaci ya ƙure. Naku Ambassador Abdullahi Bakoji Adamu, mai sharhi kan harkokin tsaro a tarayyar Najeriya.